الخلق أجمعين ورازقهم، وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها، كل في كتاب مبين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور وأنار به العقول وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. فجزاه الله عنا أفضل ما جزى به نبيا عن قومه، ورضي الله عن أصحابه الطيبين وعن آل بيته الطاهرين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'amarin musulmi mummuni a kullum al'amari ne mai banƙayi da kuma gamsarwa. A duk inda musulmi yake, ƙoƙari yake yi ya yi riko da abin da aka saukar masa daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da bayaninsa daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shi yasa a duniya babu addinin da yake cike da wayewa da sanin ya kamata irin addinin Musulunci. To a bisa ƙarƙashin wannan bayani ya sa kwamitin wannan masallaci mai albarka ya shirya gagarumar lacca wacce ta dace da wannan lokacin da muke ciki, al'asharul awa'il, ko kuma kwanaki 10 farko na watan Zulhijja, watan Allah mai alfarma, wanda kuma duba da wannan munasaba mai girma ya sa kwamiti ya yi bincike ya ga wani malami ne ya cancanta a kirawo domin gudanar da wannan lacca mai albarka. Ƙarshe ittifaki ya faɗa kan babban malaminmu mai ba mu karatu da kuma tarbiyya, ɗaya daga cikin malamai na wannan yanki nahiyar Afirka ta Yamma, a fadilatu Sheikh al-Doktor Muhammad Sani Umar Musa, wanda baya buƙatar bayani. Walaysa yaqirru fil azhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalili. To amma babi na ƙara bayyanar da abin da yake bayyananne saboda na nesa, malam kamar yadda na faɗa babban malami ne a wannan nahiya mai albarka, wanda ya yi digiri na farko, na biyu, na uku a Jami'ar Musulunci ta Madina a kuma tsangayar hadisi. Ƙwararre ne akan abin da ya shafi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma sauran darussa na Musulunci. Malami ne babban lattara a Jami'ar Musulunci ta Katsina, Katsina University, a Katsina State University, KUK, Katsina University Katsina, wacce aka fi sani da Jami'atul Islamiyya ta Katsina. Yanzu kuma lattara ne a Jami'ar Bayero insha Allah. Malaminmu ne kamar yadda na bayani a Madina da kuma a wannan gari mai albarka, kuma babban limami ne na Juma'a a masallacin Almuntada da yake Ɗorayi. Yau malam ya albarkace mu domin ba mu lacca mai taken wato goman ƙarshe na Zulhijja ko kuma layya da hukunce-hukuncenta da kuma abin da ya shafe ta. Fatanmu shine Ubangiji Allah ya masa buɗi a cikin wannan lacca tasa, kuma ya sanya masa ikhlasi, kuma Allah ya karɓi aikinsa da na 'yan kwamiti baki ɗaya. Roƙonmu kuma da Allah, jama'a za a ba da dama ta yin tambaya, amma ba kai tsaye ba, tambaya ta hanyar rubutu. Duk tambayar da bata shafi maudu'in da malam zai tattauna ba, babu laifi idan aka yi gefe da ita, za a taƙaita akan abin da malam ne bayani a kansa. Malam, falta tafaddal mashkuran ma'juran insha Allah.
Duka suna إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah ta'ala da ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci mai albarka. Mai sunan masallacin ne wala?
Ihya'us Sunna.
A Jami'u Ihya'us Sunna, masallacin Juma'a na Ihya'us Sunna da yake wannan unguwa ta Gwammaja a nan cikin birnin Kano. A yau wannan dare ko yammaci na ranar Talata, ranar Litinin daren Talata, 6 ga watan Zulhijja, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1433, wanda kuma ya zo daidai da 22 ga watan 10 miladiya ta 2012. A wannan masallaci da ɗaya ne daga cikin gurare da suka fi soyuwa a gurin Ubangiji, bal ahabbul biqa ila Allah almasajid. Muna fatan Allah ta'ala ya lulluɓe mu da rahamarsa da sakinarsa, ya kuma ba mu ladan wannan haɗuwa tamu da muka yi, ya kuma amfane mu da abin da za mu faɗa, abin da za mu yi na kuskure kuma Allah ta'ala ya fi mana. Matashiyar da aka nemi magana a kanta ce abin da ya shafi layya, kuma an nemi a yi lacca ne akan abin da ya shafi layya, wato ba faɗakarwa ba tunatarwa ba, lacca. Kasan akwai bambanci a ce ka yi lacca kuma ka ce a ce ka ɗan yi faɗakarwa, ka ɗan yi tunatarwa, wanda wannan za ka ɗan shashafa abin ne sama-sama. To amma lacca ana buƙatar ka yi bayanin abin daki-daki, filla-filla, tare da fito da dalilai na malamai akan abubuwan da suka ambata dangane da wannan ibada ko wannan hukunci na layya. Duk da cewa lokacin da muke da shi takaitacce ne tsakanin Maghrib da Isha'i, ba zai ba mu cikakkiyar damar da za mu yi magana akan wannan babbar ibada ba, ita ce layya. Abu ne wanda yake da faɗi ƙwarai da gaske, akwai maganganu manya-manya da ƙanana a ciki, wanda ɗan lokaci takaitacce irin wannan da bai wuce awa ɗaya, awa ɗaya da rabi ba, zai wahala a ce dukkan wata magana da malamai suka yi ko suka yi tsokaci a kanta a wannan ibada sai an taɓo ta. Sai dai kawai mu ɗan tsakura abin da za mu tsakura. Saboda haka a gurguje zan gabatar da abin da zan gabatar. Wasu abubuwan kuma watakila cikin tambayoyi su fito, wata kuma watakila ku ji su a bakin wasu malaman ko a wasu munasabobin kwaji, don zai wahala a ce a zama ɗaya an karkare dukkan batutukan da suka shafi layya, saboda faɗar magana da malamai suka yi akan ta da kuma matsaloli da yawa da suke da ta'alluki da ita. To abin da na iya tara muku, wanda kuma zan faɗi tsakuransa ne ba duka ba, a cikin a kwana biyu haka dai na ɗan tattara wasu abubuwa da za mu zantar da junanmu a wannan zama. A nukta ce ko in ce abubuwa ne guda 11 wanda su za mu faɗa, watakila a samu ƙari cikin bayanai da nake, wasu abubuwa su shigo. Amma dai a abinda na iya rubuta a kwana biyu shine abubuwa na guda guda 11 da suke da alaƙa da layya. Abu na farko, mai ce ita layyar? Dan ce layya, mai ake nufi? Kalmar layya kalma ce ta Larabta, ta Hausa, amma asalinta kalmar tana ana cewa da Larabci al-udhiya, al-udhiya ko ad-dhahiyya. Ita ce mu kuma muke cewa layya, saboda ba a Larabci fadar la wasu suke, musamman a da lokacin da ba a damu da tajwidi ba, ba a damu da makharijul huruf ba. In an zo faɗar da sai a ce la, sai a ce layya. Ma asali kalmar dhahiyya ce, dhahiyya ko al-udhiya, sai kawai a ce layya kawai, a hutar da mutum, ya hutar da kansa. To saboda haka ta zama bahaushiyar kalma layya, amma asalinta da Larabci udhiya ne. In ka ga dama ka ce dhahiya, ka cire alhamza din farko. Kuma daga wannan kalmar ne aka samo yawmul adha. Yawmul adha shi ranar da ake yanka ita layyan, wato ranar 10 ga watan Zulhijja, yawmun nahari, to akan ce da shi yawmul adha. Kuma kalmar an samo ta daga asalin lokacin da ake yin yankan. Ana yin yankan ne bayan rana ta dan fito ta daga, lokacin da ake yin walaha.
To kaga daga kalmar duha walaha, daga nan aka samu al-adha din, kuma daga baya mu muke cewa layya. To wannan dai ita ce layya. In aka ce kuma layya a shar'ance, ana nufin dabbar da musulmi suke yankawa a 10 ga watan Zulhijja domin neman kusanci da Allah, domin neman yarda Allah, domin neman lada. Wannan ita ce layya a shar'ance. Zaka ce layya, to ana nufin dabbar da musulmi suke yankawa 10 ga watan Zulhijja domin neman kusanci ga Allah. Musulunci shi ya zo da batun layya. Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da haka, malamai sun yi ijma'i akan haka. A Alkur'ani Allah ta'ala da cewa fasalli li rabbika wanhar, kayi sallah ga Ubangijinka sannan ka soke abin layyarka. Da yawa daga cikin malamai sun fassara wanhar, annaharu a cikin wannan aya da cewa ana nufin ka soke abin layyarka, wato ka yanka layyarka. Daga cikin malaman da suka yi wannan fassara akwai Abdullahi dan Abbas, akwai Ata, akwai Ikrima, akwai Al-Hasan al-Basri, akwai almajiran Ibn Abbas irin su Mujahid, Ikrima, Ata da sauransu. Saboda haka da dama daga cikin masana tafsiri da sahabbai da tabi'ai sun fassara ayar da cewa maganar layya ake. Fasalli li rabbika wanhar ana nufin ka yanka layyarka. Kaga ashe Alqur'ani ne umarni da ayi layya. Kuma Ubangiji ta'ala ya sanya wa al'ummomin da suka gabata su ma irin wannan, ya ba su irin wannan damar sai su yanka su nemi kusanci ga Ubangiji, su yanka dabbarsu. Ubangiji ya sanya musu lokacin da suke yin yanka, kamar da yake cewa li kulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallah ala ma razaqahum min bahimatil an'am fa ilahukum ilahun wahid falahu aslimu wa bashiril mukhbitin. Ubangiji ta'ala ya ce kowace al'umma mun sanya mata lokacin da take yin yanka domin neman kusanci ga Allah, liyadhkuru ismallah, dan su ambaci sunan Allah, ala ma razaqahum min bahimatil an'am, bisa abin da Allah ta'ala ya azurta su da shi na dabbobin ni'ima. Fa ilahukum ilahun wahid, dan haka abin bautar ku abin bauta ne ɗaya, falahu aslimu, gare shi sai ku miƙa wuya, ku saduda, ku yi saranda. Wa bashiril mukhbitin, Allah ce kai bishara ga waɗanda suke masu kaskantar da kai ga Allah. A wani gurin Allah ta'ala ce li kulli ummatin ja'alna mansakan hum nasiku fala yunazi'unaka fil amri wad'u ila rabbika innaka ala hudan mustaqim. Ubangiji ce kowace al'umma mun sanya mata lokacin da take yin yankanta ko take abin da take kusantar Allah da shi na ibada. Don haka Ubangiji ta'ala ya ambaci wannan kuma ya gaya mana cewa da al'ummomin da suka gabata su ma an musu wani abu irin wannan. Saboda haka mu ma Allah ta'ala ya dora mu akan wannan kadarko, akan wannan turba ta mu kusanci Allah da yanka. Saboda haka shi yankan nan ibada ce, ba a yin sa dan wani sai dan Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu ana awwalul muslimin. Kace da sallata da yankana. Nusuki, yawa daga cikin malamai sun fassara shi da yanka. Kace sallata da yankana da rayuwata da mutuwata duk na Allah ne, ubangijin halittu, la sharika lah, ba shi da abokin tarayya, wa bidhalika umirtu, da wannan aka umarce ni, kuma wa ana awwalul muslimin, ne farkon wanda nake mika wuya ga Ubangiji. Saboda haka waɗannan ayoyi duk suna nuna cewa yanka wani abu ne da ake kusantar Allah ta'ala da shi a kowace milla, kowane addini da Allah ta'ala ya saukar a doron ƙasa, a cikin kuma kowace al'umma. Saboda haka wannan bayani ne ko kuma hujja ce da take nuna cewa Ubangiji ta'ala ya sanya wannan yanka don ya zama wata ibada kuma ya zama maslaha a kowane zamani, a kowane guri, kuma a cikin kowace al'umma. A hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sahihai, akwai hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito shi daga Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, da yake cewa da annabi sallallahu alaihi wasallam bi kabshaini amlahaini fara'aytuhu wadi'an qadamahu ala sifahihima yusammi wa yukabbir fadhabahahuma bi yadihi. Anas dan Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi layya da raguna guda biyu farare. Naga ya dora kafarsa akan wuyan ragunan lokacin da zai yanka, yayi bismillah, yayi kabbara, ya yanka su da hannunsa. To kaga wannan ya tabbatar maka da cewa a layya wata ibada ce da ta tabbata A Alƙur'ani kuma tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma musulmi duka sun yi ijma'i akan wannan. Babu wani musulmi da ya tutsu ya ce bai yarda da haka ba. Sauraka babu wani musulmi a duniya da bai yarda cewa layya ibada bace da ake kusantar Allah da ita. A nukta ta biyu shine maganar falalatta. Aka ce falala shine wani abu da aka ruwaito na bayanin irin lada da aka ce za a ba mu wanda ya layya. A duk sanda aka ce falalar abu, to ana maganar ladan da aka yi bayaninsa dalla-dalla, daki-daki, aka fito da shi ƙwaro-ƙwaro. A kowace irin ibada tana da falala. Ba ibadar da za ka yi ta ka tashi a haka nan, sai dai in baka yi don Allah ba. Amma inda za ka yi don Allah, sai Allah ya baka tilin lada, kuma alhasanatu bi asharati amsalha. Duk abin da kai na lada, Allah zai ninka maka shi 10, ila 700 dha'fin, ila ad'afin kathira, wallahu yudha'ifu liman yasha. Ubangiji zai ninninka maka, ya ninninka maka zuwa 700, zuwa ninkin ba ninkin, ninkin ba iyaka. Ubangiji yana ninninka ma wanda ya so a ayyukansa na lada. Saboda haka babu ibadar da ba ta da falala, sai dai wasu ibadojin an yi bayanin cewa za ka samu lada ko falala iri kaza, wato a fito maka da ladan ƙwaro-ƙwaro ka gan shi. Yanzu da dama wani lokaci za a ce mutane ku yi abu kaza sunna ne, ku yi abu kaza aikin lada ne, amma sai su riƙa tambayar ka meye falalar abin. Kaga ya yadda cewa akwai lada, kuma ladan nan shine abin da Allah ta'ala zai aje masa na sakamako. To amma yana son ka gaya masa falalar menene takamaimai za a bashi. Za a bashi aljanna ce guda nawa, za a bashi ƴaƴan tabaru ne ko tsuntsaye ko menene za a bashi aljanna. Yana dai son kai masa wani bayani. To ita layya mun dai san ibada ne, don haka dole akwai lada ga duk wanda ya dan Allah. To amma falalar da ta zo bayaninta, to a nan zaka ga ana karanto hadisai da dama ana cewa wanda ya layya ga irin ladan da zai samu. Amma abin da yake a ilmance, a tabbace, a hadisance, dukkan wani hadisi da aka jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake bayanin irin takamaiman falalar da za a ba mai layya bai inganta ba. Haka babu wani hadisi sahihi da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yayi bayanin cewa ga irin ladan da za a ba wa wanda ya layya. A cikin littafin Aridatul Ahwazi sharhin Tirmidhi na Ibn al-Arabi al-Maliki yake cewa laysa fi fadli al-udhiyati hadithun sahih, babu wani hadisi sahihi da ya zo akan falalan layya. Wa qad rawa an-nasu fihi ajaib lam tasihha, malamai ko mutane sun ruwaito abubuwan mamaki da dama wanda ba su inganta ba. Yace daga ciki akwai cewar wai an ce innaha matayakum ila aljanna, layyar da kai ita zaka hauka shiga aljanna ko zaka hauka tsallake sirati. Wannan ba gaskiya ba ne, Annabi bai faɗi haka ba. Duk wanda ya faɗa maka haka to bai san watakila hukuncin hadisin ba ne, ya gan shi a rubuce kawai ya karanta. Amma malamai sun faɗi cewa wannan bai inganta ba. A daga cikin irin hadisan da aka ruwaito wanda ba su inganta ba, wanda suke bayanin wani wata falala ta kamemiya ta lada, akwai hadisin da yake cikin Jami'ut Tirmidhi da Sunan Ibn Majah da Mustadrak na Hakim da Sharh Sunna na Bagawi da littafin Sunan Al-Kubra na Baihaqi da littafin Ad-Du'afa wal Majruhin na Ibn Hibban. Hadisin Abdullah bin Nafi' daga Abu Musanna daga Sulaiman ibn Yazid al-Ka'bi. Hadisin dai ana jingina shi zuwa Aisha radiyallahu ta'ala anha. Aka ce ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min amalin ma min ma min ma amila ibn adam amalan yawm an-nahr ahabbu ila Allah min hiraqati damin wa innahu la ya'ti yawm al-qiyamati بقرونها وأشعارها وأظلافها وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع بالأرض فطيبوا بها نفسا. Wannan shine hadisin da ya zo a cikin Sunan Tirmidhi da Ibn Majah da littafan da na ambata muku, cewa Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani aiki da dan adam zai yi a ranar 10 ga watan Zulhijja wanda ya fi soyuwa zuwa ga Allah kamar jinin da zai zubar na dabba, kuma wannan dabba za ta zo ranar gobe kiyama da kahuhunanta da gashinta da kofatanta, kuma zai samu matsayi, zai riƙa samun matsayi a gurin Allah gwargwadon irin jinin da ya diga daga wannan dabba. Don haka ya ce fatibu biha nafsan, ku jiyar da kanku daɗi. Wannan hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske, bai inganta ba. Abdullahi bin Nafi da ya zo cikin isnadin hadisin malamai sun soke shi. Hakanan Sulaiman ibn Yazid wani marwaci ne wanda malamai suka soki lamirinsa cewa mai rauni ne ƙwarai da gaske.
Duk da Tirmizi ya ce hadisi ne hasan, Hakim ya ce hadisi ne sahihi, amma malamai sun faɗakar akan cewa sun gafala gabarin duba da wannan mutum shine Sulaiman bin Yazid, wanda malamai sun soki lamirinsa. Saboda haka wannan hadisi hadisi ne dhaifun jiddan, bai inganta ba, don haka bai halatta a jinginawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Daga ciki akwai hadisin da ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad da Ibn Majah da Abd ibn Humayd a cikin Musnad ɗinsa, haka nan Al-Uqaili da Ibn Adi sun ruwaito shi a cikin littafansu, Al-Hakim, At-Tabarani da dai sauran malaman hadisi da dama sun ruwaito shi ta hanyar wani da ake kira A'idullah. Hadisin Zaid ibn Arqam ne yake cewa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce ya Rasulullah, yaya wannan layya ko dabbobin layya da muke yankawa? Sai ya ce da su sunnatu abikum Ibrahim, sunnar babanku ne Ibrahim. Sai suka ce to wani irin lada za mu samu ya Rasulullah? Fama lana fiha ya Rasulullah, me za mu samu idan muka yi layya? Sai ya ce bi kulli sha'ratin hasana, kowane gashi ɗaya da ke jikin dabbar za ku samu gudan lada daga Ubangiji. Sai suka ce to yaya suf, wato dabbar da take kamar rago, in gashin safa? Sai manzo Allah ya ce bi kulli sha'ratin min as-sufi hasana. To shi ma wannan hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske. Imam al-Bukhari yana cikin wanda suka rauna hadisin. Hadisi ne da bai inganta ba, bal ma a cikin sa akwai Abu Dawud al-A'ma. Abu Dawud al-A'ma wani makaho ne, sunan shi Nufai ibn al-Harith. Da yawa daga cikin malamai sun jefe shi ma da ƙarya, sun ce makaryaci ne, yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Kaga bai dace a ce ya rawaito hadisi an yarda da shi ba. To wannan kaɗan daga cikin hadisan da suka zo a bayanin falalar layya ko ba su inganta ba. Banda su akwai wasu da yawa waɗanda a cikinsu daga wanda yake na ƙarya ne, ƙarya ce zallata, sai wanda yake mai rauni ne ƙwarai da gaske, wanda bai dace a dogara da shi ba ko a jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya faɗa. Akwai littafin Fiqhul Udhiya na Muhammad al-Allawi, Sheikh Muhammad al-Allawi yayi ƙoƙarin bin diddigin hadisan gaba ɗaya da kuma bayanin malamai akan hukunce-hukuncen hadisan. Haka babu wani hadisi da ya inganta, kamar yadda Ibn al-Arabi al-Maliki ya faɗa a cikin littafin sa Aridatul Ahwazi. Dan haka babu wani hadisi sahihi akan falalayya. Daga yanzu duk sanda ka ji wani ya ce daga cikin falalayya akwai kaza akwai kaza, ka ce bai inganta ba kai tsaye, kakka ji shakka. Na'am, duk ibada mun ce tana da fa, amma a ce ga abin da zaka samu har a iyakance maka abin da za a baka, wannan babu wani hadisi sahihi akan wannan. Abu na huɗu shine maganar hukuncinta. Me hukuncin layya? Sunna ce ko wannan mustahabi ne ko wajibi ne? Malamai sun yi saɓani game da wajabcin layya akan mutumin da yake da iko. Dama wanda ba shi da iko shi ba a maganarsa, wanda ba shi da abin da zai sayi dabba wannan shi ba a kansa ake maganar ba, a kansa ake sabanin ba. Ana sabanin ne ga wanda Allah ta'ala ya bashi kuɗin da zai iya sayan dabba, dabban layya. Yana da abin da zai ci ya sha a yinin shi da iyalansa, kuma yana da rarar da zai iya sayan dabba. To me hukuncin yayi layya? Shin wajibi ne yayi ko ba wajibi ba ne? To magana biyu ce dama, da mai cewa wajibi ne da wacce cewa ba wajibi ne, kuma dukkan su maganganu ne na malamai. Maganar mafi yawancin malamai da dama daga cikin malamai abin da suke cewa layya sunna ce, mustahabbi ne ba wajibi ba ne. Babban dalilin su shine hadisin Ummu Salama. Hadisin Ummu Salama wanda wannan abin da ku wai ba zai zauna a ƙasa ba shi? Hadisin Ummu Salama yana cikin Sahih Muslim da Nasa'i da Ibn Majah da Musnad Imam Ahmad. Take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idza dakhalat al-ashr wa arada ahadukum an yudhhiya fala yamussa min sha'rihi wa bishrihi shay'an. Idan goman farko ta Zulhijja ta shigo kuma ɗayan ku yayi nufin zai yi layya, to kada ya taba wani abu daga gashinsa ko fatar jikinsa, a wasu ruwayoyin ko akai fassa. To.
Malamai suka ce kaga anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan goman farko, idan goma ta shigo, yana nufin goman farko ta Zulhijja, kuma ɗayan ku ya nufi zai yi layya. Kaga da layya wajibi bace, da ba za a ce ya nufa ba, dan abin da yake wajibi ba a buƙatar a ce in kaya gada in za ka yi kawai ka yi in kawai. Da sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗaya a wato goman farko ta shigo ta Zulhijja, kada ɗayan ku ya taɓa gashinsa ko ya taɓa haifarsa har sai ya yi layya. Da ba za a ce arada ba. To tunda aka jingina abin zuwa ga iradarsa, wato zuwa ga nufinsa, ya nuna abin ba wajibi bane a kansa. Wannan ita ce babbar hujjar da Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala ya faɗa akan abin da ya shafi layya, abin da ya shafi rashin wajabcin layya. Wannan ita ce babbar hujjar. Banda ita akwai maganganu na sahabbai, wanda kun san su ne mataki na uku bayan ka faɗi Alƙur'ani, sunna, to sai sahabbai, ya suka fahimci Alƙur'ani, ya suka fahimci sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisi ko ruwaya a cikin Musannaf na Abdurrazzaq da kuma As-Sunan al-Kubra na Baihaqi da kyakkyawar salsala daga wani sahabi da ake kira Abi Sarihatul Ghifari, sunan shi Huzaifa ibn Usaid, sahabin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa ra'aitu Ababakar wa Umar wa ma yudhahiyani, naga Abubakar da Umar kuma ba sa layya. Kaga idan wajibi ce, bai da ai Abubakar da Umar su ki layya, musamman ma suna da hali. Ba Abubakar da Umar ba sa cikin wato talakawa a cikin sahabbai. Ko ka taba jin inda aka ce suna cikin abin nan? Abubakar yana cikin ma masu kuɗi. Akwai sanda ya taba kawo dukiyarsa gaba ɗaya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, Umar ya raba biyu ya kawo. Sannan kuma sun riƙe shugabanci, sun Abubakar ya riƙe khalifa, Umar ya riƙe khalifa, don haka zai wa alace ba su da kuɗin layya. To amma yake cewa na gan su ba sa yi. Haka nan akwai ruwaya sahihiya daga Abu Mas'ud al-Ansari, ruwaya ce ita ma tana cikin Musannaf na Abdurrazzaq da Sunan al-Kubra na Baihaqi. Abu Mas'ud al-Ansari ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sunan shi Uqba ibn Amr radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa inni la ad'u al-adha wa inni la musirun makhafata an yara jirani annahu hatmun alayya. Qarara yake cewa nakan bar layya duk da ina da ikon da zan yi layyar, wato ina da damar da zan yi layyar, ina da rarar kuɗi, amma nakan batta dan gudun kada makota na su zaci wajibi ce a kaina. Kaga me yake nunawa? Wannan sahabi yana nuna cewa ko da kana da wadata, in ka ga dama kawai kai kememe ka ƙi layyar, ba laifi kai ba. Musamman ma yake cewa dan kada wani ma ya zaci cewa tilas kawai in dai lokacin ya sai kayan ka san masa. To kada a zaci wajibi ne, in kai sunna kai musabi kana da lada, amma ba ta zama tilas ba. Saboda haka har ta kai Mawardi, ɗaya daga cikin malaman Shafi'iyya, yake cewa an ruwaito maganganu daga sahabbai waɗanda za su iya nuna cewa sahabbai sun yi ijma'i akan cewa ba wajibi ba ce. To haka nan su ma tabi'ai, wato almajiran sahabbai, su ma da dama daga cikin sun yi bayani cewa layya ba wajibi ba ce, kamar abinda Abdurrazzaq San'ani ya ruwaito a cikin Musannaf nashi da sanadin da ba laifi a kansa daga Alqama ibn Yazid an-Nakhai, ɗaya daga cikin tabi'ai, yake cewa la an la udhiya ahabbu ilayya min an arahu hatman alayya. Yake cewa in bar layya in ki shi na fi so ma sama da an in riƙa ganin kamar tilas ne a kaina sai nayi. To riƙa ganin kamar tilas ne a kaina, to gara in bari ban yi ba. Ibn Jurayj, Abdulmalik ibn Abdulaziz ibn Jurayj, ɗaya daga cikin malaman tabi'ai kuma abin nan ɗaya daga cikin malamai na Makka cikin abin atba'ut tabi'in, yana cewa na cewa Ata ibn Abi Rabah tabi'i ne, babban malami ne, masani sosai a Makka. Yake cewa na gaya wa Ata, nake ce masa awajibatun istahiyyatu ala nas, layya ta tilasce mutane sai sun yi layya? Sai wannan malami, wannan tabi'i Ata ibn Abi Rabah sai ya ce la, ba wajibi bane.
Wa qad zabaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka. Wato sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan kayi kana da lada. Saboda haka ne yasa Abu Muhammad ibn Hazm, ɗaya daga cikin malaman musulmi manya, yake cewa babu wani hadisi ko wata magana da ta inganta daga wani sahabi ta cewa layya wajibi ce. Abinda ma ya inganta shine cewa layya ba wajibi bace, kamar Sa'id ibn Musayyib, sayyidu tabi'in, ya arwaito daga wajensa ya faɗi haka, kamar Ash-Sha'bi, Amir ibn Shurahbil Ash-Sha'bi, Amir ibn Shurahil Ash-Sha'bi, ɗaya daga cikin malaman tabi'ai, shi ma ya faɗi haka. Yana cewa la an atasaddaqa bi thalathati darahim ahabbu ilayya min an udahi. Shi in ba da dirhami 3 sadaka ya fi soyuwa gare ni sama da in layya. Abinda yake so ya nuna a nan shine layyar ba wajibi bace, ba wai a nan ana sare maka gwiwa kakkai layya ba ne. A'a, sunan suna ƙoƙarin su daidaita fahimtar ne, kada ka ɗauka wajibi ne har ma ka je ka kallafa wa kanka abin da ya fi ƙarfinka. Da haka shi komai addinin musulunci ana aje shi a matsayinsa, shi yasa ga sun dage da wannan bayanin. To amma a gefe ɗaya akwai waɗanda suke ganin wajibi ne, akwai wanda suna ganin layya ɗin nan wajibi ce, kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alaihi, shi yana ga wajibi ce, yana ga wajibi ce, kuma ya kawo hujjojinsa da dama, kuma ya yi ƙoƙarin ya rushe hujjojin waɗanda suka saba masa, wanda wannan wani fage ne wanda yana da faɗi, ba za mu iya cewa sai mun kawo irin yadda ya tattauna da irin yadda ya kawo maganganunsa ba. A nan na fi karkata zuwa ga maganar jumhur, wato yawancin malamai da suka ce ba wajibi ba ne, duk da ƙarfin hujjojin da Ibn Taymiyyah ya koro. Abin da ya sa na fi karkata zuwa ga maganar jumhur shine yadda suka tokare maganar su da maganganun sahabbai da tabi'ai. Waɗannan idan suka faɗi magana to tsallake ta yana da wahala. Saboda haka maganar su kadai ta isa ta sa mutum ya haƙura da ganin cewa wajibi ce. Ibn Taymiyyah kam shi yana ga wajibi ce, amma a fahimta ta maganar cewa wajibi ce za ta ci karo da fahimtar sahabbai, kuma duk abin da zai ci karo da fahimtar sahabbai kowa ya faɗa kaga abu ne wanda yana da wahala kai ka saki ta sahabbai ka kama maganarsa. Don haka ba sai na karanto muku abin da ya ce ba, tun da dai kun ji mai sahabbai suka ce. Abu na biyar, abin da ake layya da shi, da mai ake layya. Abin da malamai suka ce ake layya da shi su ne bahimatul an'am. Bahimatul an'am, samaniyatu azwaj ɗin da Allah ya faɗa cikin suratul an'am. Min al-ibil ithnain wa min al-baqar ithnain, min ad-da'n ithnain wa min al-ma'z ithnain. Waɗannan nau'ukan dabbobi guda takwas da su ake layya, wato da raƙumi da raƙuma, da sa da saniya, da rago da tinkiya, da akuya da me da akuya ko da taure ba, yana da sunaye da yawa da musu. To waɗannan su ne samaniyatu azwaj da su ake yin layya. Har ma wasu daga cikin malamai suna hikayar ijma'i, suna cewa an yi ijma'i ma akan haka, kamar Ibn Abdulbarr ya hikaito ijma'i cewa malamai sun haɗu gaba ɗaya akan cewa ba a layya da wani abu ba waɗannan ba. Imamun Nawawi shi ma ya hikaito irin waɗannan ijma'i cewa babu wata dabba da za a yi layya da ita ta yi in ba waɗannan ba. Duk da cewa Ibn Hazm shi ya saba, shi yana ganin za a iya layya da ma zakara, zakara ma za a yi layya. To yana hujja da hadisin da yake magana, hadisin Abubakar yake magana akan wanda ya fita sallar juma'a, wanda ya je da sa'ar farko faka annama qarraba badana, kamar wanda ya layya ya kusanci Allah da raƙumi. Wanda ya je kuma a sa'a ta biyu faka annama qarraba baqara, kamar wanda ya je da ya gabatar da ya yi layya da sa ko saniya. Sannan aka ce wanda ya je a na uku faka annama qarraba kabshan, kamar wanda ya layya da rago, har aka zo da jaja.
Kaza ya ce to kaga an ce karraba da jaja. To da ya ƙarasa hadisin sai ce ai layya da kwai ma, tunda a can ƙarshen hadisin an ba kwai. To amma sai ya tsaya iya da jaja, saboda iya nan ne ya shi ma ya ja birki, bai ƙarasa zuwa kwan ba. To ba maganar hadisin ba maganar layya yake ba, saboda haka abinda yake maganar layya shi za ka yi hujja da shi, amma ba wanda yake maganar abu ba layya ba. Kuma ba a taɓa ruwaito a cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi layya da wata dabba ba bahimatul an'am ba. Duk layyar da yake yi da hadayar da yake yana yin ta ne da ɗaya daga cikin waɗannan dabbobi da muka ambata. Haka nan ba wani sahabi da aka samu ya inganta cewa yana layya, duk da cewa akwai ruwayar da ya makale ta Bilal cewa ya ce da yayi kaza gare ya layya da zakara. To amma wannan ba za ta zama hujja ba. Abu na shida shine shekarun dabbar layya. Wace wani shekaru ne za su ake buƙata ga dabbar layya sai ta kai wannan shekaru? A ruwayar da ta zo a cikin Sahih Muslim da Sunan Abi Dawud da Nasa'i da Ibn Majah daga Jabir dan Abdullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tazbahu illa musinna illa an yu'sara alaikum fatazbahu jaz'atan jaz'at ad-da'n. Kada ku yanka wata dabba sai musinna. Za mu yi bayanin mecece musinna. Sai dai idan kun rasa, abin ya gagare ku, to sai ku yanka jaza'a min ad-da'n. Za mu ji mecece musinna, mecece jaza'a. An ce ku yanka musinna, ka ku yanka jaza'a. Sai idan abin ya gagare ku sai ku yanka jaza'atun min ad-da'n. Imam an-Nawawi yana cewa al-musinna ita ce as-saniyatu min kulli shay, dabbar da ta kai a kirawo ta sani, sawa'un cikin raƙuma ne ko cikin shanu ko ƙananan dabbobi, ita ce musinna wacce ta kai matakin sani wa ma fauqaha. A saniya daga cikin raƙuma ita ce wacce cika shekara 4 ta shiga ta biyar. Raƙumar da ta cika shekara ta 4 ta shiga ta biyar, wannan ita ce saniya. A wasu su ce wacce ta cika shekara 5 ta shiga ta shida a cikin raƙuma kenan. A cikin shanu kuma wacce ta cika shekara 2 ta shiga ta uku, ita ce musinna, ita ce kuma saniya. A ƙananan dabbobi ko mu ce a raguna ko tumakai, ita ce wacce cika shekara 1 ta shiga ta biyu, wannan ita ce saniya. Ibnu Abidin, ɗaya daga cikin malaman mazhabar Hanafiya, ya waƙe shekarun waɗannan dabbobi da ake ba su wannan suna, yake cewa zulhauli min ghanmin wal khumsu min ibilin wasnayn min baqarin dha bisani du'i wal hauli min nafarin wan nisfi min ghanamin wa arba'in min ba'irin sammi bil jaza'i. Yace wanda ya cika shekara ɗaya daga ƙananan dabbobi, wato ƙananan, wato tumakai, wannan shi ake kira sani. Haka nan wanda ya cika shekara 7 ya 5 ya shiga ta shida. Haka nan a cikin raƙuma kenan. A cikin shanu kuma wanda ya cika shekara 2 ya shiga ta uku, wannan shi ake kira saniyi, shi ake kira kuma almusinna. Sannan a cikin ƙananan dabbobi, wato kamar raguna, akwai jaza, shine wanda yake da rabin shekara, wata 6 kenan. Haka nan a cikin shanu kuma wanda yake da shekara 1, a cikin raƙuma kuma wanda yake da shekara 4 ko ƙasa da haka, wannan shi ake kira aljaza'a ko aljaza. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku yanka wata dabba ku yi layya da ita sai musinna. Kaga waɗanda suka cika waɗannan shekaru kenan. Idan raƙumi ne ya cika shekara 5 ya shiga ta shida, idan sa ne ya cika shekara 2 ya shiga ta uku, idan rago ne ko abin nan ɗan taure ya cika shekara 1 ya shiga ta biyu. To wannan shine aka ce ku yi layya da shi, illa an ya'sura alaikum. Annabi ya ce sai dai in kun nema kun rasa, to sai ku yanka jaza'atan min ad-da'n, sai ku yanka ragon da bai cika shekara 1 ba, wanda yayi wata 6 Ko wata 7 ko wata 8, wanda dai bai cika shekara ɗaya ba, wanda bai wuce shekara ɗaya ba ko rabin shekara, to wannan sai ku yanka shi, wannan zai yi. A Muslim ya rawaito hadisi daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha da take cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama amara bi kabshin aqrana yata'u fi sawadin wa yabruku fi sawadin wa yanzuru fi sawadin, fa utiya bihi li yudhhiya bihi, فقال لها: يا عائشة، هلم المدية. ثم قال: اشحذيها بحجر. ففعلت. ثم أخذها وأخذ الكبش فأضجعه ثم ذبحه، ثم قال: بسم الله، اللهم تقبل من محمد وآل محمد ومن أمة محمد، ثم ضحى به. Abinda ya inganta cikin sahihaini, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka gabatar, dhaha bi kabshaini amlahaini, yayi layya da raguna biyu farare, yayi layya ga kansa, yayi layya ga iyalan gidansa, ɗaya nashi, ɗaya na iyalan gidansa. Muslim ya rawaito hadisi daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni a kawo rago wanda yake kosashi mai kahunhuna, wanda ya ta'u fi sawadin wa yabruku fi sawadin wa yanzuru fi sawad. Wato ya ta'u fi sawad, kafafuwansa farare baƙaƙe ne, farin rago ne amma kafafuwansa baƙaƙe ne, sannan ƙirjinsa ma baƙi ne, sannan kuma daidai idanunsa ma baƙi ne. Shine ma'anar ya ta'u fi sawadin wa yabruku fi sawadin wa yanzuru fi sawad. Wato kaga ashe Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi layya da ragon da yake amlah. Al-amlah shine wanda galibin jikinsa fari ne, amma kuma akwai baki mai bakin bakar kafa da kuma ƙirji, sannan kuma da idanu, daidai idanunsa, shatin idanunsa baki ne. To wannan shine kalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi layya da shi. Shi yasa wasu malamai suka ce in zaka sayi ragon da kana so ka cika sunna cip cip, to ka sayi mai irin wannan kalar, yafi ka sayi baki kirin. To kayi layya kuma kayi sunna, amma kana so ka cika ta cip cip irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai ka sayi mai irin wannan kalar. Wasu malamai cewa suke ma yafi bakin daɗin nama, to amma dai ban sanya, amma dai wasu haka suke cewa. Tirmidhi da Ibn Majah da Baihaqi sun rawaito hadisi daga Ata ibn Yasar, yake cewa ya tambayi Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, nake cewa: kaifa kanat ad-dhahaya ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Ya layya take zamanin manzo Allah? Wani tabi'i ne, Ata ibn Yasar, yake tambayar wani sahabi Abu Ayyub al-Ansari, yake tambaye shi ya layya take zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce da shi: kana ar-rajulu yudhi bish-shati anhu wa an ahli baitihi. Mutum yakan yanka akuya ga kansa, ya yanka wa kuma ga iyalan gidansa, wato zai yanka akuya ɗaya a madadinsa da shi da iyalansa duka. Fayakuluna wa yut'imuna, su ci kuma su ciyar da makota daga wannan akuyar guda ɗaya. Yace hatta tabahan nasu fasarat kama tara. Yace har gashi kuma yanzu mutane sun mai da abin alfahari, ta zama kamar yadda yanzu kake gani. Kun ga ashe shanu din da kuke ana ta yanka ba tun yanzu ba, tun zamanin tun sahabbai suna da rai a duniya, tun zamanin tabi'ai. Da can zamanin sahabbai sai kaga dan mutum ya yanka yar akuya shi da iyalansa duka, amma yanzu sai dai kaga ana yanka shanu, kuma kowa yana nuna isarsa dai, wanda ya isa a unguwa to sai ya daure shanu, ba sa ba ma shanu. To shi a nan yana nuna mutane sun mai da abin alfahari. Kuma a da can sahabi in yanka akuya ɗaya shi ta ishe shi da makotansa. To abin da za mu fahimta nan shine ya faɗa mana cewa akan yanka akuya, kaga ita ma tana cikin abin da ake laye da su kenan. Imam al-Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Ahmad sun ruwaito daga Abdullah ibn Hisham, wanda ya riski Annabi sallallahu alaihi wasallama, mahaifiyarsa Zainab bint Humayd ta je da shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, tace: ya Rasulullahi, bayi'hu, ce ya manzo Allah, kai masa chaffa, kai masa mubaya'a, wato ka karɓi mubaya'arsa, ka karɓi chaffarsa.
Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa saghir, dan ƙarami ne shi wanda ya san wani abu chaffa, yana yaro ƙarami. Fa masaha ra'sahu, sai Annabi ya shafa kansa ya masa addu'a. To shi wannan sahabin kana yudahi bishati alwahidi an ahlihi, an jami'i ahlihi, yana yin layya da akuya ɗaya ga iyalansa gaba ɗaya. To wannan shine abin da ake shekarun da ake buƙata dabbobi su kai. To amma a hadisin da ya gabata mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa illa an ya'sura alaikum fatazbahu jaz'at ad-da'ni, sai dai idan kun rasa masu wannan shekaru, sai wanda ragon da shekararsa ragon da bai cika shekara ba, to sai ku yanka shi. To kaga wannan ya nuna maka cewa ana iya yin layya da jaza'a min ad-da'n, wato rago da yake dan wata 6 bai cika shekara ba, za a iya yin layya da shi yayin da aka rasa wanda ya cika shekara din, ko kuma aka rasa kuɗin da za a sayi babba. Wato an rasa kuɗin da za a sayi wanda yake babba ne ya cika shekarar, in kuɗin da yake hannunka bai fi ka sayi ɗan ƙarami ba mai wata 6, to sai ka saya ka yi a haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baka dama, shi ce illa an ya'sura alaikum, sai in abin ya gagare ku, to duk abin da wanda ya gagare shi sai yayi. Malamai suna cewa wanda ma bai gagare shi ba in yayi bai yi laifi ba, wanda ma bai gagare shi, sun ce wannan ijma'i ne, ko kuma da yawa daga cikin malamai sun yarda da haka, kamar yadda Al-Qadi Iyad Al-Maliki rahimahullahu yake faɗa cewa wannan ijma'i ne, cewa a kowane hali ma mutum zai iya yi da rago ɗan wata 6 wanda bai cika abin nan ba. Amma abin da yake mustahabbi ko yafi falala shine a samu wanda ya cika shekara 1 din, kada a yi da wanda bai cika shekara 1 din ba. A nan maganganu ne da dama daga cikin maganganun malamai da suka yi, amma da dama daga cikin tabi'ai abin da da sahabbai da tabi'ai abin da suka tafi akan sa kenan. An samu magana daga Ibn Umar da Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, ɗaya daga cikin manyan malaman tabi'ai, wanda su suna ganin ba za a yi layya da ragon da bai cika shekara 1 ba, ko da kuwa an rasa, sai dai a haƙura. To amma in ku kula, wancan hadisi kamar ya ci karo da ra'ayinsu. Hadisin karara ya ce in kun rasa ku yi, shi kuma sun ce ko da an rasa ba za a yi ba. Abinda zai ƙara ƙarfafa maka batun halaccin yin layya da ragon da bai cika shekara 1 ba, wani hadisi ne da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah suka ruwaito daga Asim ibn Kulayb daga babansa, yake cewa wata rana muna cikin halin tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa hadara al-adha, sai lokacin alayya ya kama mu. Yace sai ɗaya daga cikin mu sai ya sayi musinna bi jaz'ataini wa salat, sai ya ba da raguna biyu wanda ba suka shekara ɗaya ba, sai a bashi wanda ya cika shekara, ko ya ba da sa guda biyu wanda bai cika shekara biyu ba, a bashi guda ɗaya wanda ya cika shekara 2, ko ya ba da raƙumin da bai cika shekara 5 ba guda biyu, sai a bashi guda ɗaya. Wato sai suka riƙa canji saboda nasun ƙanana ne. Sai wani mutum daga cikin Muzaina, wani mutum daga cikin kabilar Muzaina yana cikin tafiyar, sai ya ce mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wata tafiya, irin wannan ranar ta kama mu. Faja'ala ar-rajulu yaqlubu al-musinnata bi jaz'atayn wa thalatha, sai aka samu mutane a wannan lokacin suna neman musanye ragunan su ko tuma abin shanun su ko raƙuman su kanana ne, ba su cika shekarun ba, suna neman su bayar da wani adadi a ba su ɗaya wanda ya cika shekarun. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da su innal jaza'a yufi bima yufi minhu thani. Sai manzo Allah ya ce ai wanda bai cika shekarar ba, wanda yake wata 6 daga cikin raguna, zai iya wadatarwa, zai shi ma yi abin da wancan da ya cika shekarar zai yi. Wato kaga wannan karar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta musu su yi da ragon da yake wata 6 bai cika shekara 1 ba. Haka nan akwai hadisin Uqba ibn Amir, yana cikin Sunan Nasa'i da sauran wasu littattafan hadisi. Manzo sallallahu alaihi wa sallama, Uqba ibn Amir yake cewa dhahaina ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi juz'in min ad-da'n, mun yi layya tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ragon da bai fi wata 6 ba.
Kaga ya ce mun yi layya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ragon da bai fi wata 6 ba. Kaga wanda ya nuna halaccin ayi. Kuma sahabbai da yawa an ruwaito cewa sun yadda da haka, kamar akwai ruwaya daga Ummu Salama, ruwaya ce sahihiya tana cikin As-Sunan al-Kubra. Akwai ruwaya daga Abu Huraira wanda shi ma yana yi, Abu Huraira ya kasance yana yi, kuma da dama daga cikin sahabbai kamar da Ibn Hazm ya nakalto cewa suna yi, kamar Ibn Abbas yana cewa la ba'sa bil jaz'i min ad-da'n, la ba'sa bil jaz'i min ad-da'n, babu laifi ai layya da ragon da bai wuce wata 6 ba. Haka nan da dama daga cikin tabi'ai sun yadda da wannan. Kamar yadda muka ce Ibn Umar da Muhammad ibn Shihab az-Zuhri sun saba ma wannan fatawa, amma maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai za ta danna tasu. Shi yasa malamai da dama suka tafi akan halaccin yin haka. To amma abin da ya shafi awaki fa, wannan rago muke magana. Idan dan taure dan wata 6 za a yi layya da shi ko ba za a yi layya da shi ba? Wancan da maganar da muke fata rago ce, banda dan taure, banda akuya. In dan taure da akuya ba su kai shekara, ba su cika shekara ba, za a iya layya da su ko ba za a iya ba? To ijma'in malamai, in banda yan kaɗan da suka saba, ba su fi mutum biyu ba, a tsa'a da al'auza'i, ijma'in malamai sun tafi akan cewa in dai ɗan taure ne ko akuya, tilas tilas sai sun cika shekara ɗaya. In ba cika shekara ɗaya ba, sai dai ka yanka ka ci nama, amma kada ka sa kanka cikin sahun wanda suka yi layya. Ba a hana ka ba in kana da shi ka yanka ka ci naman, shine wanda watakila ake cewa kafi zuru ɗin. Duk sauran da ake magana ba kafi zuru ba ne, wannan da bai cika shekara ba shine kafi zuru. To wannan babu laifi ka yanka ka ci nama, amma ba za ka yi layya da shi ba. Hujjar su shine hadisin Albara ibn Azib, hadisin Albara ibn Azib wanda yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi mana huduba ran sallah bayan ya gama sallah, yace man salla salatana wa nasaka nusukana faqad asaba nusak, wa man nasaka qabla salati fa innahu qabla salati wala nusuka lahu. Wanda duk yayi sallah irin tamu kuma yayi yanka irin yadda muka yi, to ya dace da wannan ibada ta yanka. Wanda kuma yayi yanka kafin sallah, to shikenan kafin sallah ne, ba shi da yankansa, wato ba shi da ladan wanda yayi layya. Sai wani sahabi da ake kira Abu Burda ibn Niyar, khali yake, dan uwan mahaifiya yake ga Albara ibn Azib, shi mai ruwato mana hadisi. Sai ya tashi ya ce ya Rasulullah, fa inni nasaktu shati qabla salati wa araftu anna al-yawma yawmu aklin wa shurbin wa ahbabtu an takuna shati awwala ma yudhbahu fi baiti. Sai wannan sahabin ya tashi ya ce ya Rasulullah, yake cewa ni na yanka akuyata fa kafin sallah, wato kafin ayi sallar idi, kuma ni yadda na fahimta yau ranar a ci a sha ne a more, kuma ina son in zama kafin in zo nan in fara cin abin da na yanka a gidana. Saboda haka na yanka akuyata na kuma na ci kafin in zo. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi shatuka shatu lahmin, akuyarka akuyar nama ce, wato ka dai ci nama, ka ci tsire, ka ci balangu, amma baka ci layya ba. Shatuka shatu lahmin. Sai ce ya Rasulullah, fa inna indana anaqan lana jaza'a hiya ahabbu ilayya min shataini afa tujzi'u anni? Sai ce ya Rasulullah, to ai ina da wata akuyar, akuya ce da bata cika shekara ɗaya ba, amma fa yadda ta haɗu ta fi wasu awakin biyu. Ya Rasulullah, zan iya yankawa ta ishe ni? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi me? Ya ce da shi na'am, walan tujzi an ahadin ba'dak. Eh, ta ishe ka, amma banda kai bayan ka ba za ta ishi kowa ba kuma. Wato kai dai an maka wannan alfarmar daga kanka a tsaya nan, ka ƙara gaba. Saboda haka malamai suka ce kaga wanda ya nuna in ban da shi Aka yi ma wannan khususiyar, wani bai isa ba shi ma ya zo ya yanka, ba shi da wani wanda zai masa wannan khususiyar, ba wanda ya sai ce masa na'am. Mai cewa na'am din shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma ya rufe ƙofa. A wata ruwayar shi wannan Abu Burda ibn Niyar yake cewa: "Ya Rasulullah, inna indi dajinan jaza'a min al-ma'iz." Fa qala: "Izbahaha wa lan tuslih li ghayrika, izbaha wa lan tuslih li ghayrika." Yace ina da akuya da bata cika shekara ɗaya ba. Annabi ya ce je ka yanka, amma ba za ta isar da waninka ba, ba za ta dace da waninka ba. To kaga wannan ya nuna khususiya ce tashi, shi kada ya samu wannan khususiya ko akwai wani sahabin da ya tarayya da shi? Akwai hadisi a cikin Bukhari da Muslim daga Uqba ibn Amir, Abu Mas'ud al-Ansari, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi dabbobi ya rarraba wa mutane, wato ya bashi awaki abin nan da ‘yan taure ya rarraba wa mutane lokacin layya, wato sahabbai wanda ba su isa, ya bai ce a rarraba musu. Ya ce sai na rarraba musu, fabaqiya atudun, sai wata abin nan, sai wata akuya da bata cika shekara ɗaya ba ita ta yi saura. Wato wannan zai nuna maka adalcin sahabbai, shi aka bawa yayi rabon kuma shi ma yana da buƙata, sai ya biya duk wanda ya sai yana buƙata ya raba masa, sai ya zama na wacce ta rage akuya ce amma karama, bata cika shekara ɗaya ba. Sai ya je ya gaya wa manzo Allah, ya ce to na rarraba, amma fa akuya da ta rage ɗaya ce kuma ga ta ƴar karama ce, wato bata kai shekarun layya ba. Sai annabi ya ce: "Dahi bihi anta, kai je kai layya da wannan." To kaga idan da irin mu ne aka bawa rabon, to sai ka fara zaba. In ma irin halin ɗan Najeriya za ka yi, to ba ɗaya za ka ɗauka ba. Kasa ana ɗauka ɗaya ɗaya, shi ɗan Najeriya ba zai ɗau ɗaya ba, sai dai dumbuza, sannan sauran kuma sai ya saki ku yi wa wasu. Ba shi ne halinmu ba. Amma sai kowa ya bi shi da ɗaya ɗaya, shi kuma ya zo bai samu ba. To kaga annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: "Dhahi bihi anta, kai je kai laye da wannan." Shi yasa wasu malamai suka ce wannan ya nuna cewa shi ma ya samu wannan khususiya irin yadda Abu Burda ibn Niyar ya samu. Don haka wannan ta ce magana sahihiya daga cikin maganganun malamai cewa raguna ko dabbobin da ake layya da su su ne waɗanda suka cika shekarun layya, sai idan mutum bai samu ba to zai iya da jaza'a. Duk cewa dai malamai sun yarda cewa ko da kana da hali kana iya da jaza'a din, wato ragon da bai cika shekara ɗaya ba, amma idan akuya ce ko ɗan taure to dole wannan sai ya cika shekara ɗaya. Ba a yadda ka yi da ɗan wata 6, 7, 8, 9, 10, 11 ba, sai wanda ya cika wata 12, wato shekara ɗaya cikakkiya. Ibnu Hazm shi yana ganin duk wata jaza'a ma za a iya yi, kowanne ne ma za, tunda shi har yana cewa ma a yi da zakara, kaga min babu aula ya ce a yi da wannan, amma magana tashi ba ta da ƙarfi gaskiya. Sana abu na takwas shine al'uyub, aibubbukan da ake mayar da layya saboda su. Aibubbuka da suke samun dabba, wato cutar da za ta samu dabba, malamai sun kasa ta uku. Kaso na farko, cututtukan da za ko aibin da zai samu dabba kuma ya zan dabbar ba za ta isa layya ba, ko kai layya da ita ba ta yi ba, su ne wanda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ambata a cikin hadisin Albara ibn Azib da wani tabi'i yake tambayarsa. Hadisin yana cikin Sunan Abi Dawud da Nasa'i da Tirmizi da Ibn Majah. Wani tabi'i da ake kira Ubaid Abu Dhahak Ubaid ibn Fairuz yake cewa: "Bara, ka gaya mun abin da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana ayi layya da shi daga cikin dabbobi." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, sai yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsaya a cikin mu, ya ce hannunsa ya fi nawa, nawa gajeren, ina da gajeren hannu da yatsu, amma nashi ya fi nawa. Nan yana so ya nuna maka cewa ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama gani na sosai, kuma ya kiyaye wannan ranar.
Dan ka fahimci cewa abin da aka faɗa a ranar ya kiyaye shi. Ta hannunsa, yatsunsa ya sun fi nawa tsawo, hannunsa ya fi nawa tsawo, dan ya nuna maka cewa bai manta da ranar ba. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, yake cewa abubuwa guda huɗu ko dabbobi guda huɗu bai halatta a layya da su ba. Al'aura'u albayyinu awaruha, wal maridatu albayyinu maraduha, wal arja'u albayyinu dhal'uha, wal kasiratu allati la tunki. Dabba huɗu ba ta yin layya: makauɗa mai ido ɗaya, wacce makantar ido ɗaya na ta bayyana, da mara lafiyar da rashin lafiyar ta bayyana, da gurguwar da gurgwancinta ya bayyana, da kuma ramammiyar da ba ta da kitse. Sai shi wannan tabi'i Ubaid ibn Fairus sai ya sake tambayar wannan sahabi, sai ya sake ce masa: inni akrahu an yakuna fil qarni naqsun wa an yakuna fis sinni naqsun. Sai ce ni ba na sai in yi layya da dabbar da take da yatta waya a kahonta, wato kahonta ya dan karye, ko haƙorinta ya dan binci ne, ko ta rasa haƙori, ba na so in yi layya, in ji shi wannan tabi'i. Sai shi sahabin ya ce da shi: ma karihtahu fada'hu wa la tuharrimhu ala ahad. Abinda kai baka so ka je ka bari, amma kakka haramta ma wani, kakka ga wani ya so dabbarsa kahonta ɗaya ɗan balle ka ce haramun ne. Ma'ana ya gaya masa cewa wannan su ne abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana, aibubbukan nan guda huɗu. Duk wani abin da kai baka son ka gan shi a ragon layyarka, kada ka haramta ma wani, kai ka bari shi, amma kakka ce ma wani haramun ne dan yayi layya da wannan. Waɗannan su ne abubukan da aka nassanta, hadisi sahihi ya nassanta. Kuma waɗannan abubukan duk inda aka same su a dabba, malamai sun yi ijma'i cewa dabbar ba za ta yi layya ba. Ibnu Abdulbar yake cewa waɗannan aibubbuka guda huɗu da suka zo a wannan hadisi, malamai sun yi ijma'i a kansu. Ya ce ban san wani saɓani da malamai suka yi akan wannan ba. To kuma waɗanda za su shiga cikin wannan ma'anar, ko da kuwa ba waɗannan ba, za su, wato wanda suka fi wannan muni za su iya shiga. Kaga aka ce al'aura albayyinu awaruha, mai ido ɗaya, kaga makauniya min babu aula, tunda duk wacce take makauniya kaga ta rasa ido ɗaya wa ziyada, ko ta rasa ido ɗaya har da ƙari, sun zama biyu, kaga ba za a ce a yi da ita ba. In banda a ra'ayin Ibn Hazm, Ibn Hazm shi ya ce mai ido ɗaya aka ce, don aka mai ido biyu za a yi da ita. To wannan juhudi ne alal nas. Sannan da aka ce al'arja, gurguwa, kaga gurguwa ta samu nakasa, tana tafiya da kyar, ta warke, ba ciwo ne a jiki, amma ta samu nakasa. To kaga wacce ta rasa kafa ɗaya, mai kafa uku, kaga ba za a yi da ita ba. Barantana wadda ta rasa kafafuwa biyu, kaga wannan ba za a yi da ita ba. Amma kaga gurguwar da take tana tafiya, amma sai ka kula ma ka gane gurguwa ce. In ba ka tsaya ka kalle ta sosai ba, ba za ka gane gurguwa ba ce. Wannan za a iya layye da ita, tunda an ce albayyinu a zal'uha, wacce da ta gitta ta gaban ka kasan gurguwa ce, da an bi ta ma za a kama ta, duk ƴan uwanta za su gudu, in ma ita ba ta iya gudu ba. Sannan da aka ce wal maridatu allati la tunqi, da mara lafiya albayyinu maraduha, mara lafiya albayyinu maraduha, mara lafiyar da rashin lafiyar ta bayyana, kaga ashe in lafiyar ba mai tsanani bace, wannan za ta iya layya. Amma rashin lafiyar da zaka ganta za ka gane wannan dabba ba ta lafiya, don ko shi za a ganta a kwance, ‘yan uwanta na kiwo, ba ta kiwo, ba ta cin abinci, kaga wannan rashin lafiyar ta ta bayyana, to wannan ba za ta, amma wanda rashin lafiyar ta bata bayyana ba, to ba za a yi layya da ita ba, za a iya layya da ita. Haka nan wacce take kyamusasshiya, abin nan ɗinta duk ya ba ta da ɓargo, ba ta da kitse, ita ma wannan ba za a yi layya da ita ba. To waɗannan su ne aibubbukan da aka nassanta, wato hadisi ya fito da su ɓaro-ɓaro. Akwai hadisin Ali radiyallahu ta'ala anhu, amma akwai magana a kansa, ba lokaci, lokaci ya ƙure, ba za mu faɗaɗa ba.
Sai mu je ga kismi na biyu na aibubbuka. Aibubbukan da idan sun samu a dabba za a iya yin layya da ita, amma dai makaruhi ne. Ma'ana in za ka iya samun wadda ba ta da aibin, ya kamata ka samu, amma da za ka yi da ita da wannan aibin, ba a cewa layyarka ba ta yi ba, don babu wani nassi karar da ya nuna layyarka ba ta yi ba. Akwai wasu malamai da suka tsananta akan waɗannan aibubbukan. To amma dai kauli wanda yake rajihi shine aibubbukan sai dai a ce makaruhi ne, amma ba za a ce yin layya da su bai inganta ba. Kamar wacce take kunnanta ɗaya ya cire, ko an tsaga mata kunne, ko an tsaga kunnanta, ko kunnanta ya cire, ko wacce wato kahonta ya fita, to ita ma wannan za a iya layya da ita, duk da cewa ya kamata a samu wadda ba irin wannan ɗin ba. In an rasa, ko kuma iya abin da Allah ya hore maka kenan, shikenan sai kai layya da kayanka. Wannan baya hana a yi layya da ita. Akwai magana Sayyidina Ali da yake cewa amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nastashrifa al-aina wal udhuna. Annabi sallallahu ya umarce mu mu riƙa sa ido akan ido, akan abin da ya shafi ido da kunne, mu sa ido akan su, mu tsaya mu kula da su. Wannan hadisin ba yana nuna ba za su yi ba, yana nuna a samu dai lafiyayya da ba ta da illa. Amma dan an samu illa a kunnanta, wannan bai hana a yi abin da shi yasa annabi ma bai faɗi, bai ambaci kunne ba, ido ya faɗa. Sannan aibi na abin nan, wacce take kahonta ya kare, ita ma za a iya layye da ita, sai dai idan ya kare yana jini. Imam Malik yana cewa in yana jini, to wannan ta shiga ƙarƙashin almarida albayyinu maraduha. Kahon ya kare, kaga kenan akwai cuta a jikinta, amma inda zai warke, wannan shi Imam Malik yana ga dai a iya layye da ita, amma makaruhi ne. Akwai aibi na uku wanda su ba su da tasiri ma, ba za ma ka ce makaruhi ba ne, shine kaso na uku. Shi ma wasu malaman sun tsananta a kai, amma babu dalili da ya inganta wajen hana yin layye da su. Duk da cewa kamar yadda muke nanatawa, ka samu dabbar da ba ta da wata aibi, wannan babu shakka afdalu, yafi. Amma da za ka rasa sai wannan, ba a cewa layyaka ba ta yi ba. Wato kamar a irin alhatma wacce ba ta da haƙori, haƙoranta sun zube, ko wani sashen haƙoranta sun zube, za ka iya layya da ita. Albatra, ko da jelatta ta wani yanki na jelatta ya gutsire ko ya gutsire, inda ba jini take tana fama da cuta ba, in ta riga ta abin nan ta warke, wannan za a iya abin nan. Ko aljad'a wacce hancinta ya cire, ko wani ɓangare na hancinta ya cire, ita ma wannan za a iya layya da ita. To sai nukta ta tara a gurguje, wacce dabba ce tafi, wacce dabba ce layya da ita ya fi lada ko ya fi falala? Abinda dai malamai suka ce, mustahabbi ne mutum ya kiwata dabbarsa ta yi ƙiba, ta yi kitse, ta yi nama, ta girma. Wannan mustahabbi ne. Wasu ma suna sa shi cikin wa man yu'azzim sha'air Allah fa inna min taqwal qulub. Su ma daga cikin malaman tafsiri sun fassara ta'zimu sha'airillah shine ka sa ka kiwata dabbar ka ta zama katuwa ka yanka. Suka ce wannan yana daga cikin takawa. Akwai hadisin maganar Abu Umama ibn Sahal wanda Bukhari ya kata mu'allaka, kuma ruwaya ce sahihiya, yake cewa kunna nusamminu al-udhiyata bil Madina wa kana al-muslimuna yusamminun. Mun kasance mu sahabbai a Madina muna daure dabbobin layyan mu su yi kitse su girma, kuma musulmi haka suke yi. Shi kaga mustahabbi ne ka samu dabba ka kiwata ta dan kai layya da ita ta girma. Wannan babu saɓani a kansa, wannan duk malamai sun ce mustahabbi ne. Akwai wani kauli da wani ba maliki ya taba faɗa, amma kauli ne mara kyau, ba mai ba yayi muni sosai, cewa wai yin haka makaruhi ne saboda wai kana kwaikwayon Yahudawa. Ba mai kwaikwayon Yahuda a ciki, gashi a nan sahabi yana cewa suna yi a Madina. Saboda haka wannan kauli ne batil, kamar da Imam Nawawi yake cewa. Da dama daga cikin malamai, jumhurin malamai, abin da suka tafi a kansa shine layya da raƙumi ko raƙuma ya fi lada, sannan wanda ya layya da sa ko saniya, sannan kuma ƙananan dabbobi su biyo baya. Wannan shine abin da jumhurin malamai suka tafi a kansa, in banda Imam Malik. Imam Malik shi ya saba anan. Su kuma waɗancan sun ce saboda Allah ta'ala ya ce wa man yu'azzim sha'air Allah, suka ce ai an fassara wannan ayar da cewa ana nufin a samu dabba mai girma. Kaga dabba da tafi girma ita ce raƙumi, sannan sa ko saniya su biyo baya. Sannan suka ce hadisin Jabir da ya zo na cewa sahabbai a lokacin hadaya ta hajji mutum bakwai sukan haɗu akan raƙumi ko raƙuma ɗaya ko sa ko saniya ɗaya. Suka ce to kaga ashe wannan ya nuna wanda ya yi da raƙumi ɗaya ko da sa ɗaya daidai yake da mutum bakwai wanda ya yi da raguna, da mutum bakwai da kowanne yinsu da rago. Kaga kenan ashe wanda yanka sa ya samu ladan mutum bakwai da ya suka yanka rago. Dan an ce ana tarayya a hadaya kamar yadda ya zo a cikin hadisin Jabir. Sannan kuma suka yi hujja da hadisin Abu Huraira da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man iktasala, yana cikin shi ma riwayar sahihaini ce, man iktasala yawm al-jum'a ghusl al-janaba thumma raha fa ka'annama qarraba badana. Da zo mun faɗe shi, wanda ya fara zuwa sallar juma'a, wanda ya sammako ya fara zuwa, to kamar ya kusantar da raƙumi ko raƙuma ne. Kaga sai aka ce wanda ya fi lada, wanda ya fara zuwa, sai aka tashi kwatanta ladansa, sai aka ce wanda ya layya da raƙumi ko, kaga ya nuna kenan shine gaba, sannan mai sa, sannan mai karamar dabba ya biyo kabshan akran. Suka ce to duk wannan ya nuna cewa dabbar da tafi girma, tafi tsada, tafi nama, ita ce tafi lada. Amma Imam Malik shi ya tirje akan wannan, ya ce shi bai gamsu ba. Saboda me? Ce saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama layyar da yake yi da raguna yake yi, ba da shanu ba. Yayi layya bi kabshaini aqranaini amlahaini, raguna biyu farare masu ƙahuna. Yayi layya da kabshin aqrana yata'u fi sawadin wa yabruku fi sawadin wa yanzuru fi sawadin. Ce wannan duk hadisai ne sai hai kuma sun yi bayanin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai yi ba shekara bayan shekara, shekara bayan shekara, duk sanda zai yi layya yayi da abin da yake mafi karanta. In ka ce wannan shekarar bai samu ba ne, to baɗi fa, to shekara ta gaba a ce yayi ta maimaitawa, kuma duk yana yin abin da yake al-mafdul ya bar al-afdal, tare da cewa yana iya sayan sa, yana iya sayan raƙumi. Gashi ma har ya raba abin nan, har ya raba tumaki, awaki. Suka ce to wannan ya nuna ce amma abin da ya shafi hadaya, abin da ya shafi hadaya wannan wata mas'ala ce daban. A hadaya ana son yawan nama, ana son dabba mai tsada, alayya kuma ana son ya zama rago ne. Suka ce shari'a tana iya bambancewa, ba wani abu ba ne wanda yake abin da yake bako shari'a ta bambance tsakanin hadaya da layya. A ce hadaya, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma da ya zo yin hadayarsa kaga da raƙuma yayi, sannan in zai tura hadayarsa zuwa Makka yana tura raƙuma ne. Sun ce to ya nuna kenan in maganar hadaya ake yi to raƙuma, sai shanu, sai ƙananan dabbobi. Amma idan maganar layya ake yi to sai a dawo ƙananan dabbobi. Babu shakka wannan magana tana da ƙarfi sosai. Dalilin Malikiya a khassu fi mahallin niza, dalili ne wanda yake ya taɓo mahallin da ake tattaunawa, ita ce layya. Amma su dalilin su in ka kula duk an ɗan yi rarage ne haka kafin a samo dalilin. Amma shi kai tsaye ya ce ga abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi, kuma wannan shi ya fi, kuma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sai na 10, al-ishtiraku fil udhiya, haɗa ku a cikin layya, a haɗa kai mutum bakwai ko ƙasa da haka su sai sa ko su sai raƙumi su yi layya. Muslim ya fitar da hadisi daga Jabir ɗan Abdullah yake cewa naharna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amal Hudaybiyati albadana an sab'atin wal baqara an sab'atin. Yace a shekarar Hudaybiya, shekarar da suka tafi umara, aka hana su shiga, aka ce sai dai su koma wata shekarar sa dawo su yi. To a lokacin sun tafi da dabbobinsu. Mai umara ma yana iya yin hadaya.
Hadaya kun san ita ba a yin ta a gari sai a Makka. To wanda zai hadaya ba a ƙasar su zai hadaya ba, dole sai an je cikin haram, a nan ake hadaya. Saboda ka in hadaya ce sai ka tura ta, layya ita ce za ka iya a ƙasar ka. To sun je da aka hana su shiga, wanda kuma aka hana su shiga, fa in uhsirtum famastaysara min alhadi. In an tsare ku an hana ku shiga, to famastaysara min alhadi. Wannan bayan ka ɗau ihrami, ka shiga niyya, ka yi ihrami, sai kuma wani abu ya zo ya hana ka shiga, to famastaysara min alhadi, sai ka yanka hadaya. In an dawo da kai ƙasar ka ne, sai ka ba da kuɗin aje can a saya a yanka, ba a ƙasar ka za ka yanka ba. An gane ko? Da a ce misali alhazan da aka dawo da su, da a ce sun ɗau ihrami a jirgi kuma sai aka dawo da su ba su samu shiga ba, to za su ba da kuɗin hadaya a je a yanka a can. To ya ce a wannan shekarar mun haɗu mutum bakwai sun haɗu akan raƙumi ɗaya, mutum bakwai sun haɗu akan saniya ɗaya. Kaga kenan an yi tarayya a wajen hadaya. A wata ruwayarsa yake cewa mun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam muhillina bil hajji, fa amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nashtarika fil ibli wal baqari kullu sab'atin minna fi badna fi badana. Yake cewa mun fita muna masu talbiya da aikin hajji, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu cewa mu yi tarayya, mu haɗu mu bakwai a raƙumi ɗaya ko a saniya ɗaya. Akwai hadisi da ya zo cikin Tirmizi da Sunan Ibn Majah daga Hussein ibn Waqid al-Laythi, daga Elba ibn Hamra ibn Ahmar, daga Ikrima, daga dan Abbas, ya ce kunna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a halin wata tafiya. Fa hadara al-adha fashtarakna fil baqarati sab'atan wa fil jazuri 10. Ce mun yi tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata tafiya, sai lokacin hadaya ya zo, wato daidai lokacin a sallar babbar sallah, sallar layya, sai muka yi tarayya mutum bakwai, muka yanka saniya ɗaya, mutum 10 suka yanka raƙumi. Wannan hadisi da Tirmidhi ya ce hasanun gharib, amma hadisi ne zaifi, hadisi ne bai inganta ba. Husayn ibn Waqid duk da kasancewarsa thiqa ne, amma Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce fi ahadisihi ziyada ma adri ayyu shay'in hiya. Ana samun ƙari a cikin hadisinsa wanda ban san daga ina abin yake faruwa ba, kuma shine yake banta da ambatan tarayya a cikin layya. Abinda hadisin Jabir ya zo da shi shine tarayya a cikin hadaya, ba a cikin layya ba. Da yawa daga cikin malamai sun tafi kan halarcin tarayya a cikin layya da cikin hadaya, mutum bakwai su yanka raƙumi ko mutum bakwai su yanka saniya ko sa. Amma Imamu Malik shi ya saba musu, ya saba musu a hadaya, ya saba musu a alayyar duka. Ya ce za a iya tarayya amma a lada, amma saniyar ko raƙumin zai zama na mutum guda ne. Ba laifi ya tara su cikin ladan, ya ce za mu yi tarayya da su cikin ladan, amma naman nashi ne, sai dai ya san musu, amma ba dai su raba ba, kai kawo, kai kawo, kai kawo kawo, a wannan watan laci ba layya ba. Ya ce alayya ya halatta a hadaya a yi, amma idan 'yan gida ɗaya ne. Idan 'yan gida ɗaya ne, me yake nufi da 'yan gida ɗaya? Ma'ana shi wannan da zai yi tarayya da su, shi yake ɗaukan cinsu da shansu da suturar su, komai a ƙarƙashin su suke, to zai iya tara su bakwai alayya, abin a hadaya. Ya ce saboda ka shi ya da ishtiraki a haɗu, amma a lada ba a laisa fi milkin raqaba, naman na mutum ɗaya ne, shi zai saya da kuɗinsa, amma ba a yi karo-karo ba. A hadaya, a hadaya. Alayya akwai hadisin da ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yudahi abin yudahi an ahlihi, dabbar da yanka guda ɗaya ce da shi da iyalansa, Allahumma taqabbal min Muhammadin wa min ali Muhammadin. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka kabshaini, raguna biyu, ɗaya nashi ɗaya na iyalansa, kuma ya tara al'umma sama ciki.
Duk ba wanda bai samu layya ba, bai samu damar yin layya ba, to ya kwantar da hankalinsa, kada ya tada hankalinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa. Wasu ma suka ce wannan khususiya ce ta Annabi, shi zai ce yayi ma wanda ba mai rai ba. Kun ga sanda ya ce yayi wa al'umma, ba duka al'umma sace take da lokacin, amma abin ya shafe mu. Saboda haka ni abin da nake gani a nan, hadisan da suka zo maganar tarayya a raƙumi ko a sa sun zo ne a batun hadaya. Malamai sun yi kiyasin layya ne akan hadaya saboda sun yi tarayya a wasu abubuwa, tare da cewa kuma sun rarrabu a wasu abubuwa. Sun yi tarayya a wasu abubuwa, amma kuma akwai abubuwan da suka raba hadaya da layya. Saboda haka ni ba na fatawar mutum su haɗu su yanka sa ko su yanka. Yawanci ana abin nan, in har kana da kuɗin da aka haɗa, to gara ka in san dubu abin da su za ku saya ko uku, kowa ya sayi rago na 20,000 mana, kowa ya yi ya san cewa ragonsa ne. Ba ka shiga cikin wani yanayi da malamai suke jayayya a kanka ba, ka yi ko ba ka yi ba, a gara ka tabbata ka yi, wanda ya fi nutsuwa. Lokaci ya ja sosai. Ga nukta ta ƙarshe ta 11 a gurguje, lokacin yanka layya. Yaushe ne lokacin yanka layya? Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, hadisin Jundab ibn Sufyan al-Bajali yake cewa mun yi layya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana, sai ga wasu mutane sun yayyanka layyarsu kafin a yi sallah. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama sallah ya gansu, sai yake cewa man dhabaha qabla as-salati falyadhbah makanaha ukhra, wa man kana lam yadhbah hatta sallaina falyadhbah ala ismillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya yanka dabbarsa kafin sallar Idi, to ya tabbata ya yanka wata, wanda kuma bai yanka ba to ya je yanka bisa sunan Allah. Akwai hadisin Anas dan Malik da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man dhabaha qabla as-salati fa inna ma dhabaha li nafsihi, wanda duk ya yanka kafin ayi sallar Idi ya yanka wa kansa ne. Wa man dhabaha ba'da salati faqad tamma nusukuhu wa asaba sunnatal muslimin, wanda kuma yayi bayan an yi sallah to yankansa halayyarsa ta cika kuma ya samu sunna ta musulmi. A hadisin Bara ibn al-Azib, wanda shi ma yana cikin sahihaini, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna awwala ma nabda'u fi yawmina hadha an nusalliya. Ci farkon abin da za mu fara yi a wannan ranar, ranar 10 ga wata, shine mu yi sallah. Thumma narji'a fananhara, sannan mu koma gida kowa ya yanka dabbarsa. Faman fa'ala dhalika faqad asaba sunnatana, wanda yayi haka shine ya dace da sunnan mu. Wa man nahara qabla as-salati fa inna ma huwa lahmun qaddamahu li ahlihi, wanda kuma ya yanka kafin sallah to nama ne ya gabatar da shi ga iyalansa, laysa minan nusuki fi shay, baya cikin layya. Wannan hadisin zahirinsa, ko waɗannan hadisan zahirinsu suna nuna lokacin yanka shine bayan sallar Idi. Lokacin yanka shine bayan sallar Idi, sawa'un liman ya gama huɗu ba ko bai gama ba, ya yanka nashi ko bai yanka ba. Almuhim, da zarar an gama sallah, abin da zahirin hadisin yake nunawa. Wannan shine ra'ayin Imam Ahmad, shine ra'ayin Al-Hasan al-Basri, shine ra'ayin Imam al-Auza'i, shine ra'ayin Ishaq ibn Rahuya. Sabanin Imam Malik rahimahullahu ta'ala, wanda shi ya sharɗanta cewa sai liman ya gama sallah, sai liman ya gama huɗuba, sai liman ya yanka nashi, sannan idan ka yanka naka ya zama layya. In ba haka ba, ko da liman ya gama sallah, in dai bai gama yanka nashi ba, ka riga shi, to nama ka ci, ba layya ba. Wannan shine ra'ayin Imam Malik. Abu Hanifa shi yana ganin idan mutanen abin da mutanen ƙauyuka ne, mutanen karkara, da zarar alfijir ya keto to sa iya yankawa. Amma waɗanda su kuma suke ‘yan birni ne, to sai an gama sallah an gama huɗu ba. Shafi'i shi kuma yana ganin idan dai har rana ta ɗago gwargwadon lokacin sallah ya wuce, to shi kenan lokacin yanka liman ya yi jinkiri ya zo da wuri, a an daga sallar ba a yi ta da wuri ba, in dai har lokacin da ake sallar Idi ya wuce, ma'ana rana ta daga sosai, shikenan kawai a je a yanka. Wannan shine ra'ayin Imam Shafi'i.
In kula hannun riga suke da Imam Malik. Imam Malik ya kafa dokoki, ya ɗaure ka da liman, sai liman ya gama nashi kakaf sannan za ka fara naka. Imam Shafi'i shi kuma ba ruwansa da liman, ba ruwansa da sallar liman, kawai lokacin ake duba, in dai lokacin yayi. Imam Ahmad shi kuma ya ce a'a, liman yana da nashi rawa da zai taka, amma sallah ce kadai, in ya gama sallah shikenan. To in ba ya da abin yankan ba, in ka ce sai ya yanka, to in ba zai yi layya a shekara ba, kowa ba zai ba kenan. Ba hujja ba ce. Saboda haka da shi da sauran mutane duk ɗaya suke. Shi ma bai halatta ya yanka ba kafin a yi sallar, shi kansa liman. Saboda haka yankansa shi ma yana da alaƙa ne da sallar, da ku da shi duk ɗaya kuke, ba ku da bambanci. Wannan ra'ayin shi ya fi ƙarfi kuma shi ya fi daidai da nasussukan da suka zo. Ayyamun nahar, kwanakin da ake yankawa, ita ce nukta ta ƙarshe. Ban sani ba za a samu lokacin tambayoyi ma Malam Abubakar. Nukta ta ƙarshe, kwanaki nawa ne? Wasu suka ce yawmun nahari shine ranar 10 ga wata kawai. In baka samu kayanka a wannan ranar 10 ga wata ba, sai dai ka haƙura. Wannan ra'ayin ra'ayi ne mai rauni, ba sai mun tsaya tattauna shi ba. Ra'ayi na biyu shine waɗanda su suke cewa yawmul adha wa yawmani ba'dahu, ranar sallah wato ranar 10 ga wata da ranar 11 da ranar 12, waɗannan su ne kadai za a yanka. Waɗanda ba kwanakin da ba waɗannan ba, ba za a yanka ba. Kwana uku kenan, ranar sallah da ranar 11 da ranar 12. Ra'ayi na uku shine wanda suke cewa yawmul adha wa thalathatu ayyamin ba'da, ranar abin nan, ranar layya wato ranar 10 ga wata da kuma ranar 11, 12, 13. Ce waɗannan ranakun an yadda a yi jifa a cikinsu, da su ma ayyamun nusuki ne, saboda haka ba abin da zai hana ayyanka a kansu. Waɗannan ra'ayyukan guda biyu na biyu da na uku su ne aka samu sahabbai wasu sun faɗi wannan, wasu sun faɗi wannan. Saboda haka ala ayi halin, idan mutum zai iya yankawa a ranar farko to ya ƙoƙari ya yanka. In ta kubuce masa, yana da dama ya yanka a rana ta biyu ko rana ta uku. Duk sahabbai sun faɗi wannan. A taƙaice nan ya kamata mu dakata. Akwai wasu matsaloli da ba zai yiwu ba lokaci mu kawo su, na ga muku magana tana da faɗi. In so samu ne irin wannan a ce darasi ne aka zo biyo ta kansa, a yi majalisi uku, huɗu, biyar a kansa, yadda za a caccaki matsalar, a tsakuri ko ina, a taɓo ko ina, ta yadda za ka je ka kai ma shakundum a cikin matsalar layya ɗin. Allah ta'ala ya sa mu yi sallah lafiya, mu ci naman layya lafiya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. To sai a takaita tambayoyi dan lokaci ya.
Wannan kenan lacca daga bakin babban malami Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo Abu Abdurrahman. Allah ya saka masa da alkhairi. Da za mu saurari kiran sallah, sai kuma a amsa kaɗan daga cikin tambayoyin saboda ƙurewar lokaci, sai kuma a sallami jama'a da alkhairi. Wato galibi ita al'umma a kowane lokaci Allah subhanahu wataala yana tserar da ita ne idan ya zama to akwai masu faɗakar da mutane a cikinta da nuna musu hanyar da ya kamata su bi a addinance. Su kuma irin waɗannan malaman a fahimta ta kala sun kasu kasu. Akwai malaman da za su baka karatu tare da ƙa'idoji na ilimi wanda ya riga ya gama ratsa jikinsu, waɗanda ta hanyar karatunsu kai ma za ka iya zama malami. Akwai wanda kuma suke iya yin bincike su fa'idantar da kai abin da malamai suka faɗa. Akwai kuma wanda suke iya karanta bincike da malamai suka yi kuma za su iya raddi akan wasu daga cikin matsaloli. To mun gode Allah subhanahu wataala da ya hore mana malamai irin su Dr. Muhammadu Sani, wanda za su ba mu karatu mu sha, ba wai da zimmar kawai mu kabbara ba, sai dan mu bibiyi karatun, dan gobe mu ma aka kirawo mu za mu iya ba da irin wannan karatun ala dawi abin da muka ji ya faɗa. To daga shawara ta da Allah, wannan karatu da aka yi bibiyarsa ya kamata mu yi, mu nemi ƙasar ɗin mu koma mu ji yadda ya yi, wato kuma mu koyi dabaru na har haɗa bincike da kuma iya gabatarwa zuwa ga jama'a. Allah ya saka mana da alkhairi. Na gani a wasu daga cikin zauruka na wato yanar gizo-gizo Kamar Facebook da kuma BlackBerry da sauransu, wasu 'yan uwa suna sa abin da ake yanzu kai tsaye, suna tace wasu abubuwa da malam yake faɗa, suna turawa, malam ya ce kaza, malam ya ce kaza. To da yawa wasu suna comment, suna turo da fatan alkhairi da kuma Allah ya saka wa malam da alkhairi. Tambayoyin suna da yawa, amma mun keɓance su, wato mun ɗebi waɗanda suka fi alaƙa da wannan lokacin, musamman saboda 'yan uwa masu babura. Yana da kyau a ce zuwa 8:30 kowa ya isa inda ya yi. Malam, tambaya ta farko, a ba da izinin Shek zan karanta tambayoyi. Wata hanya ake bi don a gano wannan dabba 'yar shekara nawa ce? Sannan kuma yake cewa da Allah malam, wanda yake da hali, akwai hadisi da ya zo cewa wanda yake da halin yin layya kuma bai yi layya ba, to kada ya kuskura ya kusanto masallacin. Yake son bayani.
Tambayarsa ta farko ban sani ba. Wanda ya danganta masu makiyaya su za su iya maka bayani. Akwai haƙora da suke la'akari da su. Akwai haƙora na dabbar da ta cika shekara 1 da wacce cika shekara 2. Akwai wasu haƙora da za su ga sun fito, wadda ba ta da wani haƙoran zan ganta wannan ba ta cika wannan shekarar ba. Don haka wanda ya je wurin sayan dabbar, akwai waɗanda za su iya masa wannan bayani. In baka sani ba, sai ka tafi da wani mahauci wanda su suke harka da dabbobi kullum, saboda ka ya san wacce ta cika da wacce ba ta cika ba. Tambayarsa ta biyu, hadisin Abu Huraira wanda yake da damar ya yi layya bai yi ba, fala ya karban musallana. Wannan hadisi bai tabbata marfu'an ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, magana ce ta Abu Huraira. Wannan shine arrajih cikin malamai, abinda suka rinjayar kenan cewa magana Abu Huraira ce, ba magana Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ya ce, malam, idan na kalli wani wuri da ba gabas ba na yanka abin layyata, ya matsayin layyata yake?
Fuskantar gabas ko alƙibla a yanka ba wajibi ba ne, ba wajibi, mustahabbi ne. Za ka dan ka kalli yamma, kudu, arewa, duk ta yi yankan yayi, ba wai yin gaya ba.
Wannan kuma da alama ma'aikaci ne, ce malam, idan banki ko banki suka ba da bashin rago ko kuɗin rago akan cewa za a ɗora musu riba, ko kuma mutum ya shiga wata gasa ta kamfanin waya ta kenan ya ci wasu kuɗaɗe, zai iya layya da waɗannan kuɗaɗen?
To ba sai da za a yi layya da haramun ba. Allah ya ce ya haramta abu, musamman riba. Allah ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Duk abin da yake riba, Allah yana cire albarka cikin sa, wanda Allah ta'ala ya kirawo shi shelanta yaki ne, fa azanu bi harbi min Allah wa rasulih. Wanda duk zai ce riba bai bari ba, to yayi ana shelanta masa yaki da Allah, kuma a ce da wannan zai kusanci Allah. Saboda haka bai da za a kusanci Allah da saban, ta hanyar saban Allah. Sannan ta hanyar caca,